Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. So insha Allah a cikin wannan bidiyon mun kawo muku wani sabon trading platform ne, ko kuma in ce trading crypto OTC trending platform. So wannan platform da kuke ganin shi platform ne wanda akalla tun wajen 2019 ake ta more shi, wanda kuma yana da matukar amfani sosai, kuma legit platform ne. Saboda duk platform ɗin da ake amfani da shi tun 2019 har zuwa yanzu kuma yana aiki lafiya lau, saboda suna da manyan kamfanoni na wannan platform ɗin, sannan kuma suna da manyan shares sosai wa'anda mutane da dama suna amfani da wannan platform ɗin. So don haka wannan platform ɗin shi ba kyauta ake amfani da shi ba, kuma sannan ba za ka iya samun komai cikin shi ba idan ba a ce dai wai kayi depositing ba, saboda shi ba task ake yi ba, a trading ake yi kafin nan ka samu profit, wato ka samu riba na iya adadin kuɗin da ke gare ka. So alal misali, shi wannan platform ɗin idan ka zo kai registration, bayan ka yi registration kuma za ka yi verifying. Idan ka yi verifying ka sanya za ka ɗauki hoton katin ka tare da kai ka riƙe shi, wato national ID card ko kuma dai wani valid ID card naka na Nigeria wanda za ka yi amfani da shi. Idan ka sanya kuma a wurin verifying ba su da wata matsala, a cikin sauri in dai ka ɗauki hoton daidai da kyau kuma tare da kai, za ka ga cewa sun maka verifying ɗinka ba tare da wani wahala ba. So kamar yadda kuke gani a nan wurin, za ku ga cewa wannan shine sunan wannan platform ɗin, gashi nan wurin, Cryptos OTC Trading Platform. So gaskiya wannan platform ɗin idan dai mutum yana da hali kaga za ka iya, ba mun ce wai mutum ya sanya ba, in kana da hali kaga za ka iya, wannan platform ɗin legit platform ne wanda kuma insha Allahu bai crashing ba tun 2019 har yanzu muna 2022. So ba mu fata kuma a ce yanzu ya yi crashing cikin wannan lokacin. So insha Allahu wannan platform ne wanda za a samu alkai da shi sosai, wanda na tsaya na yi bincike a kan shi sosai sosai, wanda kuma na tabbatar da cewa me legitimate din shi, ya yake, ya ake withdrawal, ya ake depositing, shin yaya yake tun lokacin da ake amfani da shi, ya samu wata matsala ko bai samu matsala ba. So duka sai da ne bincike akan wannan. So insha Allah kuma na san cewa ba za a samu matsala ba, saboda a ce wai mu da mun yi joining sannan mu zo a samu matsala, insha Allah ba za a yi wannan ba. So duk wani losing da kai a can cikin harkokinka na cryptocurrency ko kuma na forex trading, so ya kamata ka zo ka natsu ka tsaya a wannan platform din, ka zo ka yi depositing cikin wannan platform din domin ka zo ka ci riba kai ma abin da ka ɗan yi losing a can baya. So idan kuma dama baka taɓa losing ba, still dai wannan platform din platform ne mai kyau. Sannan kuma za ka iya ka fara tun daga $9, za ka iya kai depositing tun daga $9, za ka iya kai depositing tun daga $9 abin da ya kai har iya abin da za ka iya, amma minimum deposit ɗin shi shine $9. Idan ka sanya abin da bai kai $9 ba, ba za ma ka gan shi a cikin wallet ba, balle ma haka tunanin cewa ya shigo. So dole za ka sa abin da ya $9 ko kuma ka sa irin 10, duk dai yadda dai kaga za ka iya, yawan kuɗinka, wato yawan profit ɗin da za ka rinka samu a kowace rana. So alal misali yanzu idan ka zo kai registration, so idan kana so ka registration, link ɗin registration na wannan platform ɗin kai tsaye yana cikin Telegram channel namu. Zan shiga cikin Telegram channel namu domin ku ga yadda link ɗin yake da kuma yadda za ka yi register. So da farko nan wurin shine cikin Telegram channel namu. Da ka shigo a nan wurin, za ku ga cewa tun ɗazu dama muka yi magana a kan shi, wanda muka ce a $10, saboda dai minimum deposit ɗin shi $9. To amma in ka sanya $10 zai ɗan fi maka, saboda za ka ɗan rinka samun wani abu a bakin gwargwado. So idan kuka taho, za ku ga cewa akwai link da muka aje nan na registration, gashi nan wurin. Za ka iya ɗaukar shi ka je ka sa shi duk cikin wata browser da ke gare ka wacce za ka yi amfani da ita, ko kuma ka sa shi ka danna akan shi direct kawai kai ka cikin browser. So a kula da wurin registration, a kula da password, withdrawal password da kuma login password. Ya kamata mutum ya rinka kula da wa'annan password ɗin guda biyu, saboda idan ka rasa su wani lokaci za ka ga cewa ka rasa su, ba za ka iya kuma komawa baya ba. So idan kuka lura a nan wurin, za ku ganin duk withdrawal ne na wasu, amma wa'annan manyan investors ne, wato masu kuɗi ne sosai, wanda tunda ka ga mutum da yake withdrawing $5,000 a 3100 and something dala, kun ga ba ƙananan kuɗi bane ba. Nan kuma kusan $10,000, mu nan a kuɗin mu na Najeriya kusan 4 million, ko kuma in ce getting to 5 million yanayin yadda dala take yanzu. So idan kuka za ku ga cewa wannan platform din tun wajen gashi nan 2020 ake amfani da shi, nan wurin aka zo 2021, tun 2019 wannan platform din yake Ake amfani da shi kuma bai taɓa crashing ba, kuma yana aiki lafiya lau. So muna da assurance ɗin cewa insha Allahu wannan platform ɗin za a samu alkai da shi. Zan ko muka lura, za ku ga cewa kuma tun 2019 nan kuma ake amfani da shi up to date har yanzu. So idan kuka dawo nan wani kuma, za ku ga cewa wannan ma a kamar a ce deposit ne da aka yi da deposit ne wannan 2024 ne, 24 ga watan uku 2022. Za ku ga cewa shi wannan mai account din ya cire dala 1,038. So wannan kun ga cewa shi dama investment gaskiya risky abu ne. Duk abu da za ka yi, ka tabbatar da abin da ka san za ka iya bashi bayani kafin ka zo ka sanya. So amma dai wannan mun san in Allah yadda mutane za su amfani da shi, kuma mutane za su yi godiya akan wannan update da muka kawo sosai sosai. So kai tsaye wannan wato na gwada maka proof ne na withdrawal da sauransu. So a kai tsaye in ka tashi registration, sai ka zo kawai ka taba kan link din kamar yadda taba shi kamar haka. So idan ka taba shi kamar haka, za ka dan bashi lokaci kaɗan ya gama loading. So da zaran ya gama loading, za ku ga ya buɗe maka haka. Idan ya buɗe maka haka, kai tsaye abin da za ka yi a nan, sai ka zo ka taɓa, muna zuwa, za ka zo ka taɓa message so log in. So nan wurin kawai za ka zo ka sanya a number kanan wurin, alal misali 7, sorry. To in na sanya ma dole kuma sai na sanya abin nan ɗina, saboda ni kuma na riga na yi registration, so ba na so kuma ya zo ya fara reading double IP. So idan ya kawo ka nan wurin da kawai kai za ka ɗauki a number ka sanya. In ka sanya number ka, kawai zaka tura masu nan wurin ɗin nan a send verification, za su tura maka cikin number ka. Da sun tura maka cikin number ka, kawai sai ka zo ka rubuta shi nan wurin. Da ka rubuta shi, sai ka danna next step. Daga nan wurin zai kai ka kuma inda zaka yi da cike komai da komai. Zai baka inda zaka sa referral code. Idan ma a ya kawo maka yayi skipping referral code, so za mu rubuta referral code a kan screen na wannan bidiyon, wanda wani referral code din shi zaka ɗauka ka sanya idan wai a ce ya maka skipping. So da zaran kai wannan, ka gama registration successful, so zai kawo maka, zai buɗe maka kamar yadda ya buɗe mana. So abin da zaka yi, the next thing abin da zaka yi, sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda na circling. Idan ka taɓa nan wurin inda na circling, kamar alal misali haka, za ka ga ya kawo ka nan wurin. Sai ka taɓa wannan wurin a identity authentication. Idan ka taɓa identity authentication a nan wurin, zaka zo ka verifying ɗin katin ka. So ka ni na riga na yi, shi sa nuna pass ɗin nan. So kai ma idan naka yi, zai nuna maka pass. Abin da nake so dai ku gane, kai tsaye zaka ɗauki hoton katin ka ne kamar yadda kuka ga wannan ɗan batun butumin ya riƙe a katin shi. So alal misali, bari mu dan koma baya. Yawa, kamar yadda kuka ga ya dan riƙe haka, so kai ma haka zaka riƙe katin ka, sai ka ɗauka hoto kawai, sai ka zo ka sanya, kai submitting ɗin shi da komai da komai. So da kai wannan, insha Allah zai yi successful. So bayan nan wurin kuma sai ka zo ka taɓa wannan wurin a information, personal information. In ka taɓa personal information a nan, zaka sanya wallet address ɗinka wanda zaka rinka cire kuɗinka. A nan wurin zaka zaɓi wani abun nan kake so ka canja, irin nickname ɗinka da password ɗinka, komai a nan wurin zaka iya ka canja bayan ka sa shi can. Nan wurin kuma in zaka sanya wallet address ɗinka ne, amma ka tabbatar da TRC20 ce ka ɗauko ka sanya, saboda ita ce wacce suke amfani da ita. So kana iya ɗauko ta Binance ko Trust Wallet, duk wanda kake gare ka, kana iya kai amfani da ita. Ka tabbatar da duk abin da zaka sanya ka sa shi accurate, ka rinka screenshot ka adana abunka saboda in case. So bayan duka ka gama wannan, abin da zaka yi a yanzu shine ya za a kai recharging. So a kai tsaye dama yanzu ni ina da $10.021. So yanzu zan yi recharging $90 saboda hey cike 100, ina so in rinka amfani da $100. So bayan nan wurin kuma ga kuma inda zaka yi withdrawal. In ka taba nan, nan zaka yi withdrawal, nan kuma nan zaka yi recharge. Sannan kuma zaka iya kai mutum transfer, kamar a ce abokinka shi yana yi, kai ma kana yi. So daga cikin wallet ɗinka kana iya kamar shi transfer cikin wallet ɗin shi, a shi ma ya cire. So shi yasa na ce muku wannan ba irin duka sauran platforms bane. Wannan platform ne wanda genuine platform ne, kuma ya daɗe, tun 2019 ake amfani da shi. So yanzu kai tsaye zan taɓa wurin recharge. So idan taɓa wurin recharge nan wurin, kawai za ku ga cewa ta kawo min TRC20. So kai tsaye yanzu za ka ga cewa gashi nan minimum deposit shine $9. Idan ka sanya abin da bai kai $9 ba, ka tabbatar da cewa ba zai shigo cikin wannan wallet din ba, shikenan kai asarar shi, kuma is no refundable. Zaka duba nan wani, zaka gashi nan sun ce no refundable. So kai tsaye abin da zaka yi, lalle lalle ka sanya abin da ya wuce $9 domin ya kasance ya shigo lafiya lau. So abin da nake so ku gane kuma, zaka iya tun daga dai $9 abin da ya sama, amma yawan abin da ka sa kuma yawan profit da zaka rinka samu duk rana. So kai tsaye zan kwafa wannan wurin, shine a address ɗina. Kai tsaye zan kwafe shi kamar haka. So zan je cikin Trust Wallet, zan turo $90 saboda ina so in rinka trading da $100 ne. So na $100 yanzu kusan kimanin 56,000 kenan, a alal misali a ce kamar naira 56,000 kenan. So kai tsaye sai in danna send, sai in taɓa nan wurin, sai in sanya $90. So $90 kawai, sai in taɓa continue. So ina taɓa continue, sai in taɓa confirm again, sai kuma in danna nan wurin, Sai in dan bashi lokaci kafin su cire $90 din. So kai tsaye za ku ga cewa gashi nan minus $90, yanzu sun ban man a $12 a cikin wallet ɗita. So zan dan jira shi nan wurin da ya tafi, na tabbatar da cewa ya tafi, sai mu koma can wurin mu duba kuma domin mu tabbatar da ya shiga, sai in gwada muku komai da ake trading da komai da komai. So kai tsaye za ka ga cewa idan ka dawo nan ciki, sai ka taba shi kamar haka, sai ka koma back. So daɗewar da zai bai wuce ɗauki minti 5 zuwa minti 3, kai tsaye zai shiga. So kun ga ma yanzu bai daɗe ba, gashi nan wurin kawai ya shiga yanzu, cewa gashi nan ina da $100. So da ka tabbatar da cewa ka sanya abu nan ɗinka kuma ya shigo successful, so ya za ka kai trading domin ka rinka samun a kuɗi a kullum ka rinka samu? So kawai za ka zo ka taɓa wannan wurin inda kuka gana zagaye transaction health. Idan ka taɓa shi kamar haka, zai buɗe maka a nan wurin. Idan ya buɗe maka nan wurin, so dama ni na riga na yi trading ɗazun da $10, wanda kuma na samu 0.21. So shi wannan trading ɗin ana yin shi ne duk bayan awa 2. Idan yanzu na muka zo muka yi placing na trading kuma, to bayan awa 2 zai yi successful duka, sai a samu ribar mu da kuma capital din mu sai ya dawo. Sannan kuma in kana so ka cire, zaka iya ka cire capital ɗinka kuma ka cire a duka ribar da ka samu a kowace rana. Kana iya ka rinka cirewa kuma ka maida, ka cire ka maida, ya danganta da kai abin da kake so. So kun ga wannan ba kowane platform ke haka ba. Kuma wannan withdrawal ɗin su za ka ga bai ɗaukan minti 5, kana cirewa bai ɗaukan minti 5, abin nan ɗinka ya shigo lafiya lau. So yanzu alal misali, ya za a yi trading? Da ka buɗe nan wurin, sai ka zo ka taɓa wannan wurin a intermediate competition order, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So idan ka taɓa shi, zaka ɗan jira searching for higher price order. So da ka ɗan jira shi a zai ɗan yi loading. So ga cewa gashi ne yanzu ya yi loading, gashi ne yanzu wani ne can, gashi nan wurin Cinderella 4. So ga market price gashi nan shine yake 4.33. Na gaya muku wannan ba platform ba ne wanda za a ce wai tax za a yi ka sami rebate dandanan dandanan su gudu. Wannan abu ne genuine real. So bayan nan wurin za ka cewa gashi nan transaction price. Idan kuma muka sayi da wannan abun da muka saya, shi kuma zai kawo $4.37. So kun ga $4.37, so za a ɗauki $54 daga cikin ni kuma wallet ɗita za a yi wannan kasuwar da ita. So riba da za a samu ita kuma sai a bani. So yanzu kai tsaye abin da zan yi a nan, sai in taɓa sell. So na taɓa sell, za ku ga cewa gashi ne yana ce min in transaction. So za ka yi ta yin haka ne, za ka yi ta yin haka ne har sai wannan abun ɗin taka ta ƙare. So kun ga yanzu aka sai da wannan, ni profit ɗin da zan samu, zan samu a $0.162 a wannan trading ɗin da ne kenan akan $50. So kawai in na confirm. So na confirm, za ku ga cewa in transaction amount, sorry, za ku ga cewa gashi nan wurin yau income da na samu gashi nan zai kama a 0.13 na duka abin da na samu kenan. A nan wurin kuma za ku ga cewa gashi nan wurin an cira $54, nan kuma saura 46. So haka zan ci gaba da yi har sai nan wurin ya koma $5 ko $3 ko ma dai nawa ne. So daga $5 shikenan ba za ka ƙara yi ba, sai kuma ka jira sai bayan 2 hours wannan abin naka ya dawo, sai kuma ka yi. So shi yasa na ce muku shi wannan trading ne, ba wai abin da ya shafi tax ba ne ba, wai a je a kaɗan yi abu haka nan kai kanka baka san ma ya abin yake shigowa ba. So wannan kasuwa ce za a yi a baka ribar ka. So yanzu nan da kuke gani kuma shi ma gashi nan wurin, yanzu nan za mu saya akan $4.86, mun kuma za mu saida akan $4.89, sannan kuma za a cire $39 daga cikin a kuɗi na kenan. So wannan in kuka lura, shi wannan yana da buƙatar capital da yawa. Idan mutum yana da jari sosai, to gaskiya wannan abu ne wanda za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci ka samu riba sosai sosai. So za ku ga cewa a nan wurin yanzu ni me zan samu riba? Za a bani 0.117, wato riba ta kenan. Kawai sai kuma in danna confirm. So yanzu za ku ga cewa nan wurin ya koma 7, saura 90 something. So bari in ƙara danna in ga shin zai bani damar in sake wani trading din. So kawai sai in taɓa kamar haka. Idan ya ga dama zai iya bani dama, in kuma ya abun nan, saboda in dai ya dawo 2 shikenan ba za, sorry, in ya koma 5 ba za ka iya trading ba. So yanzu kuma gashi nan wurin shi ma ya bani dama. Gashi nan wurin yanzu za a sai abu a market price 77.6, kuma za a saida shi 78.2. So kun ga shi ma an ci riba. So kai tsaye sai ka danna sell shi ma haka. So wannan za ka yi ta yi ne, za ka yi ta yi, za ka yi ta yi, za ka yi ta yi har iya adadin yawan a kuɗin da ke gare ka sai sun ƙare ƙarƙaf daga ka yi sayayya da su, sai ka ƙyale su. To da ka dawo kuma sai ka duba agogonka ka gani after 24 hours, in ma za ka yi amfani da stopwatch ne kuma dai me za ka yi amfani da shi, to kawai za ka dawo ka gani after 24 hours, wai sorry, after 2 hours kuma awa 2 kenan, sai kuma ka dawo kuma ka ƙara maimaitawa kamar haka yadda kai. So kaga a rana za ka yi trading na awa 12 kenan, tunda ita ce 12 12, kaga za ka yi na awa 12. So duk abin da ka samu, so shine kaga idan ka sanya $100, aƙalla za ka samu $3.9 profit kenan ɗinka, profit ɗinka kenan idan ka tsaya ka yi trading na 12 hours ɗin nan. So kuma kun ga wannan ba zai hana ka yin trading ɗinka ba. Dan lokaci ne kawai zaka ware, da 2 hours ta yi ka duba, ka dan latsa minti 5, kayi ka gama, shikenan. Dan minti 5 kayi ka gama, shikenan. Kai kuma kana tara profit ɗinka. So kawai zan danna confirm. So danna confirm, za ku ga cewa a nan wurin an cire 99 in transaction, sai kuma 1.021 shi kuma shine balance ina da ya rage. So yanzu shikenan, kuma ba zan sake dawa kuma in ce zan yi abun nan ba, sai kuma after 24, oh sorry, sai kuma after 2 hours, sai kuma in dawo kuma in sake wannan trading din nawa da komai da komai. So kun ga yanzu gashi nan amount ina in transaction shine 106 kenan. So kun ga yanzu idan suka dawo za ka kawai ya koma 107. So kun ga cewa a yau kawai kenan na samu kusan 4 dollar a, sorry, na samu kusan 7 dollar kenan a profit dina. So kun ga wannan gaskiya a platform ne mai kyau, wanda kuma wannan insha Allah in dai mutum ya tsaya yayi depositing da kyau da kyau, kuma ka tsaya ka rinka bin shi. Zamu buɗe WhatsApp group wanda zamu rinka sa update, duk wani abin da ya shafe shi zamu sanya. Duk wanda ke da wata damuwa kuma zai tambaya a group din, kuma insha Allah za a bashi ansa bakin gwargwadon abin da muka fahimta mu ma akan shi. So bayan nan wurin kawai sai ka taɓa wannan wurin mine. Ya za a yi? Sai ka ɗauki link ɗinka wanda za ka yi sharing. Duk wanda ya registration za su rinka baka wata riba, ko kuma a ce za su rinka baka generating wani team riba duk kullum in aka yi transaction, kai ma za a rinka dan baka wani percentage daga cikin ribar da aka samu, kuma shi ma za a bashi ribar shi daidai. So kai tsaye abin da kai, sai ka zo ka taɓa wannan wurin invite friend. Da ka taɓa invite friend kamar haka, za ka zo kawai ka ɗauki a wato link ɗinka. Za ka ga cewa the first level direct user ɗinka wanda ya downloading direct daga link ɗinka za a baka 50% commission rebate, wannan kuma za a baka 10%, wannan za a baka 5%. So kun ga gaskiya wannan yana da matukar kyau sosai. Shi yasa na ga cewa duk wanda zai iya, ka yi kokari ka yi depositing kuma ka ci gaba da yin task, ka yi kokari ka rinka task. Insha Allahu za ku ji daɗin wannan platform ɗin, sannan kuma zai muku amfani sosai sosai. So kawai ka danna wannan copy ɗin. Kana danna copy, sai ka je ka sharing ɗin shi duk inda ka san za ka yi sharing ɗin shi, inda dai mutane za su iya su gani su amfana da shi da sauransu. So idan kana so kuma kai withdrawal, kawai za ka zo ka taɓa wannan wurin withdraw. So minimum withdrawal, za ka ga cewa a kun ga nan wurin ban seta withdrawal password ɗina ba. Kawai sai in ka taba, sai ka iya ka taba nan wurin make it now. So ni ba zan seta ba, saboda bayan da ayin seta withdrawal password mutane suna gani. So in ka danna cancel, so da in ka tashi wa zan yi bidiyo next ta yanda ake withdrawal din da komai da komai, domin kowa ya gani kuma sannan kowa ya san yanda abin yake. So insha Allah za mu sanya WhatsApp group. Duk wanda ya joining, wanda ya ga cewa zai iya depositing, kai tsaye zai shiga wannan group din. Idan kuma haka ba za ka iya depositing ba, kada ma ka shiga, saboda ko da ka shiga za mu a removing ɗinka ne, za mu cire ka daga wannan group ɗin, saboda wannan serious business ne kuma abu ne banda ba na kyauta ba, kuɗi ake sawa kafin ka yi. So amma muna da assurance ɗin idan mutum ya sa kuɗin shi kuma ba zai yi asara ba insha Allah. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.